Zuciya ce take tuƙa magana. Wani lokacin idan ta saƙa ma zaka ji ta yi daɗi a zuciyar, zaka ji ta burge ka. To yi ƙoƙari kafin, akwai wani department a jikin mutum, shine ƙwaƙwalwa. In zuciyar ta harzuƙo ka, ka tsara, ka shirya, to yi sauri ka kai wa ƙwaƙwalwa ta tace ma kafin ka ɗora a kan harshenka. Riƙe harshen ka, ɗaure shi, kar ya zabaro zancen. Za ka ji ana cewa harshe ne mai zabarin zance daga zuciya, dangi na kukula kan ka saƙa ma shi sai ya faɗa. A manzo na shugaba na Muhammadi da haka ma ni kar ka bari ni na shawiya.
Sai ka ji ana sosai sosai ko kuma To ita kuma wane saƙo take isarwa wannan ta ɗaha?
Sosai sosai, eh. Ita kuma kaga ta yabo ce ai. Amma saƙon shine ana neman ceto da taimako na manzon Allah da haɗarin lahira da kabari.
To tunda waccan ta yi magana akan rayuwar duniya, wannan kuma sai ta yi magana akan lahira.
kabari, Yawwa, Malam Shazali, kaga magana tambayar ka ta ɗazu kenan, kaga amsar ta ta fito. Eh, wannan abin shine muna neman tsari da har gidan lahira akwai haɗari, Allah ya tsare mu, muna neman ɗaukin manzon Allah.
To a ita ma kana maganar ran da mala'iku za su zo gare ka.
Eh.
Me ake kamar wannan wani baiti ne, ko za ka iya tuna masu kallo wani baitin waccan waƙar ta ɗaha?
Eh, gaskiya shi wannan ba zan iya tuna shi ba yanzu haka, saboda na daɗe ban ci ta ba ita wannan waƙar.
Na'am.
Na daɗe ban ji ta ba.
Wato kai ka zaɓi layin waƙoƙinka dai ka isar da saƙo na tunasarwa, wa'azantarwa, yabo da komai da komai, amma wanda zai zama cikin yanayi wanda kowa zai karɓa ba tare da bambancin aƙida.
Yawwa. Ina da aƙida ta ta addini.
To me aƙida ka?
Ni sufi ne ni ai.
Na'am.
Tijjaniya nake. Eh, ni ba Tijjani ne.
Amma
Masoyin Shehu Ibrahim Inyass da duk dai irin wayannan.
'Yan Shi'a, 'yan Izala da sauran ƙungiyoyi da duk wanda suke da aƙida da ra'ayi na addini suna sauraron waƙoƙinka kuwa?
Mutane na ne ma.
To.
Wallahi da ɗan Izala suna tafiya da ni, suna sona saboda saƙo. Eh, akwai 'yan Shi'a ma kuma.
Su sun gamsu da saƙonka kenan duk da bambance-bambance da kuke samu amma
Akwai 'yan Shi'a masu ma kuma muna kyakkyawar fahimta da su. Wallahi akwai kuma ma Ƙadirawa, su wayannan ina ganin su ma kamar Tijjanawa ne.
To waƙoƙin Ahlul Baiti fa, kana yin su ko ba ka yi?
Gida kenan wannan ai. Ina yin waƙoƙin Ahlul Baiti.
Kama wacce kai?
Na taɓa yin wata waƙa ta Ahlul Baiti da nake cewa a halitta babu kamar manzo, daga shi sai faɗi matsokarsa da Aliyu da ‘ya'yayen Fati. Allahu da kansa ya wanke su, zunubi su ba zai musu illa ba. Suloci.
To kai ka rera ko shi ta ma?
Sadiya Ismaila wacce ta yi min waƙar Ɓarin Zance, gargaɗi harshen ka.
Kai ne kai waƙar Ɓarin Zance?
Eh mana, ni na yi mana.
To mun ƙara hawowa kan Ɓarin Zance. Me ya ja hankalinka kai wannan waƙa?
Ɓarin Zance ba? Gaskiya abubuwan da suke faruwa musamman a ko midiya ko a gari haka, sai ka ji mutum garin azarbaɓi ko iyawa ko rashin control a cikin harshensa, sai kawai ya faɗi wata magana ko ta tada hazo a gari ko kuma shi ta zo ta dame shi. To sai na ga kuma abu ne kuma da ya game al'umma. Wani ma za ka ga babba ne, ai akwai wani baiti da wani za ka ga babba ne, wani za ka ga malami ne, amma kuma sai wani shirme da baki wanda bakin abin zai zo ya dabaibaye shi ya rasa yadda zai yi ko ya tada hazo a gari.
Ka taɓa ɓarin zance ne kan kai waƙar Ɓarin Zance?
Ai ba zan iya ganewa ba. Ba zan iya ganewa ba, amma mutum ya ce bai ɓarin zance ba. Sau tari akwai magana za ka ga sai ka faɗe sai ka kaza fa na ce ai na yi ma. Na sha yi ai.
To misali, ka ga wani babba ne ya ɓarin zance a lokacin ya ja hankalinka ko wani abun?
Eh, akwai manya da yawa musamman 'yan siyasa.
Kamar wa a lokacin?
Eh to a lokacin akwai wani babba dai, gaskiya babba ne, ina gudun kama Eh to ai girma ne zai zube ne, kuma mutum ne wanda ni yanzu ina cikin ma masoyansa ma.
Ba za ka iya faɗarsa ba? To ɗan siyasa ne?
Eh, amma dai ina son sa. To kuma a lokacin yayi wani ɓarin zare, ɓaran ɓarama, abubuwan suka zo suka cakuɗe mana, aka kasa yadda za a warware.
To, za ka iya faɗa abin da ya faɗa na ɓarin zance?
Ana faɗa za a gane ai.
To, a wace shekara kai ɓarin zance?
Barin zance ta biyo bayan Jamu Mai Gaba, kaga wajejen 2010 ne barin zance.
To, ba mafarsafar ta ita kuma da me da me ta kunsa?
Harshe kawai, riƙe shi. Abinda ake so tuƙa magana, zuciya ce take tuƙa magana. Wani lokacin idan ta saƙa ma zaka ji ta yi daɗi a zuciyar, zaka ji ta burge ka. To yi ƙoƙari kafin, akwai wani department a jikin mutum, shine ƙwaƙwalwa. In zuciyar ta harzuƙo ka, ka tsara, ka shirya, to yi sauri ka kai wa ƙwaƙwalwa ta tace ma kafin ka ɗora a kan harshenka. Riƙe harshen ka, ɗaure shi, kar ya zabaro zancen. Za ka ji ana cewa harshe ne mai zabarin zance daga zuciya, dangi na kukula, kan ka saƙa ma shi sai ya faɗa. Kafin ka saƙa sai to riƙe shi, kar ka bashi ya ɗauko zancen, sai ka gama tuƙawa sai ka saka shi. Ne manufar waƙar kawai, shawarar da ake bayarwa shine saƙon.
To, kuma saƙon ya je sosai?
A'a, ya je man, ya je mana. Ni ma ya zama akwai wata rana da ko da ke ashe ba ita ba barin zance ba ce, halayen zuciya ce. Zuciya ta ɗauke ni na yi wani abu, duk da dai ba wannan tambayar kai mun ba. Wasu 'yan sanda suka ce, "Au, wannan mawaƙin shine ma kuma yayi wannan abun?" Ka ce ina ma an kawo shi nan da sai mun samu wa ƙasa sannan za mu hukunta shi.
To, daga barin zance, to mu tsallaka wata waƙar. Wace waƙa ce wadda ita ma kai ta hau ƙololuwar ɗaukaka duniya, inda ta je inda baka je ba?
Jamu Mai Gaba.
To, waƙar Jamu
Manzo Jamu Mai Gaba. Ni na fi son Maryam Haruna ce ta yi.
Ai ba kai kai ba. To, me yasa kai ka fi ka bayar a rera ne?
Eh, to ai na gaya maka ɗalibanmu ne.
To.
Ɗalibanmu ne, ita ma Maryam ɗin ɗalibanmu ce.
To, Maryam Haruna ce ta yi.
Eh.
Tare kuka yi ko ita kaɗai ta yi?
A ita na ba gaba ɗaya ta yi.
Ita kuma menene a cikinta?
A barin zance ne ma na sa baki. Na yi wani baiti wanda shi ina jin zan iya riƙe shi da ike baiti na ne. Amma dai ba za a zo ba za a yawa afwan, ba za a zo kan komai ba. Yawwa, amma ita Jamu Mai Gaba yaban manzon Allah ne.
Yanzu shi sa ka fi santa.
Eh, mu ma ai yabo ne, ai soyayya ce ta Annabi, tana motsa mun soyayyar manzon Allah ne ita wannan waƙar.
Ita kuma ka yi mana wani baiti a cikinta?
Eh, zan iya.
To.
Shi manzan mu in ka dube shi irinsa baya shi, sunayensa in ka kalle su duk sun yi kyau da shi, ka duba ka sake kallonsa ba mai sani ya shi, shine Abdu ɗan gidan Abdu Muhammadin mu shi, shine Mustapha Aminin Lagausu Sayyadi, shine sahibin shafa'ati mai kyau da tozali, shine shahidin shahidin basharul mubashari, shine kwalliyar zaki haskaka duta 'yan gari, hasken ya ta ci gaba. Eh.
Wannan baitin wato baiti ne da bakan damiyar baitoci a cikin baitocin waƙoƙinka da kai.
Yabo ne kawai. Eh mana, a cikin wannan waƙa, akwai wannan waƙa fa ina son wannan baiti.
Kana yi mata salo ne a waƙoƙinka ko kuma yadda ka ɗauke ta tun daga farko haka take ƙarewa kowace?
Kamar a zo wani guri a
Misali in kai minti 10 sai ka canza salo, sai ka yawwa, eh.
Sai shiga wani Ai akwai wani ɗan abu da yake faruwa. Akwai mata mawaƙa irin fitattu, ba sai na kama suna ba, da suke waƙoƙin wasan Hausa. Za ka ga da masu yabon ma wasu, za ka ga sun fi yaran mu iya rera waƙa. Shi kuma wannan salon su yaran mu na makaranta ne kawai.
Ai su aikinsu ne yau da gobe.
Allah dai ya ba su hazaƙa ne. Ba mu musu irin wannan training ɗin da kuma za su yi salo.
Washe ba sa yi yau da gobe.
Eh, kawai su sai maulidi ya zo ko kuma za a yi wani abu sai ka kira.
Shi sa in ta tafi a salo ɗaya haka za ta gama
Eh, in ta tafi a salo ɗaya, ko da akwai salon, mu muna cire salon. Ba za mu sa shi ba.
Zakari Yusuf yana da wani tsari na waƙoƙi kuma, tunda ka yi waƙa akan rayuwa, ka yi akan mutuwa, ka yi ta kamar ma bayan rayuwa wannan duniyar. Batun saƙon zaman lafiya, ka taɓa wata waƙa da take isar da saƙon zaman lafiya tsakanin al'umma da ma musulmi da wanda ma ba musulmi ba da kowa da kowa saboda muhimmancin zaman lafiya?
Muhimmancin zaman lafiya gaskiya ne. Gaskiya ba ni da aiki akan wannan, amma ina da ayyuka masu kama da wannan.
To, me kamanceceniya?
Kamar na taɓa yin wata waƙa a kan Najeriya, to amma waƙar Da aka buga ta sai ta ɓata. Bayan na gama aikin, na zo za a cire shi, shi kuma da ni aka yi da mace. So na zo za a cire shi aikin, wai ya gudu a studio, sai aka ce wai sai dai in sake rera, sai na ƙyale shi. Ita waƙar tana magana ne akan Najeriya.
To, me ya saƙonta?
Saƙonta shine ana cewa za ta gyaru. Ana cewa za ta gyaru, ba za ta gyaru ba, Najeriya ce fa mai rayuwa ka bar zaƙewa ma sai Allah gyaran ta. Kaga yanda ta da ta taɓarɓare ta lalace, sai Allah gyaran ta ba kai ba.
To, kana
Ana magana akan za ta gyaru. Za ta gyaru, a'a, ba za ta gyaru ba.
Ana jayayya dai.
Ce ba da ta taɓarɓare ta lalace, mai rayuwa ka bar zaƙewa ma sai Allah gyaran ta ba kai ba. Shiri so akwai saƙo a cikinta, hujjojin da suke cewa Najeriya za ta gyaru na kakkawo su. In ka ji za ka ji kamar sun fi ƙarfi. To kuma na kakkawo hujjojin da suke cewa ba za ta gyaru ba, su ma na kakkawo su, su ma sun yi ƙarfi. A haka za ta haifar da wani conversation ne, za ta haifar da wani abu. Saboda akwai masu cewa ba za ta gyaru.
Wato wani cece kuce mai muhimmanci.
Eh, akwai masu cewa ba za ta gyaru, akwai masu cewa za ta gyaru.
To amma misali, Idan ka kalli girman Najeriya a gurinka da girman mutanen cikinta, ba za a ce ka yi gajen haƙuri da ka ƙi ka aminta wannan waƙa a sake yin ta ba, tunda kana maganar yadda za a ka ba da shawarwari a cikin yadda za a gyara Najeriya, ko baka bayar ba?
Eh, gaskiya ne, na ba da shawarwari yadda za a gyara ta ba. Masu cewa ba za ta gyaru ba, in ce to in aka yi kaza, aka yi kaza, ai za ta gyaru.
To masu kallo, ku ba Zakari Yusuf shawara, shin ya kamata ya sake wannan waƙa ko kuma a'a, ka yaga takardar da ka rubuta waƙar?
Gaskiya ne.
To
Ba a ga takarda ba, amma dai kawai na basu saboda an sha wahala wajen yi.
amma dai Ko kana ganin kai ma ka yi saranda ba za ta gyaru ba ne? A wannan gabar ana buƙatar a yi waƙar taka a wannan gabar da Najeriya take ciki, ko ba buƙata?
A gaskiya to ai wannan na kalla ma, don kusan kamar ita ce aiki na fa na ƙarshe.
A wace shekara kenan kai To a wannan shekarar 2020?
A bana na yi ta. Bana na yi ta.
A to ai ya
Aka wajen wata kamar 7 ko 8 baya da yi.
To ai ya kamata masu kallo su ko kuɗin studio ne da kuɗin beat da kuke cewa ko mene ya kamata su yi maka.
Tsallake na bata. Beat ba. A yi ba.
To mu dawo kan rayuwa.
Na'am.
Duk waɗannan da ka riga ka rubuta waƙoƙi, wasunsu sun je wasu guraren da kai baka je ba, wasu kuma sun samu wata ɗaukaka, wasu sun yi kaza da wasu abubuwa. Ba mu sani ba ko shin suna samun kyaututtuka daga al'umma daban-daban ko yaya?
Da yawa mana.
Kamar waye da waye suka samu kyaututtuka wanda ba ku yi zato ba?
Duk yara.
Duk wanda suka yi waƙoƙi
Wallahi ba wacce bata samu wani abu ba. Sun samu alfarma, sun samu alfarma duk inda suka je a masu alfarma suke.
Amma dalilin wannan alfarmar da ka shiga da su kuka yi, kai wace alfarma suka yi maka?
Dalilin ta ne. A suna ganin kamar ni malamin su ne, ko kamar ba sai ko ba za su iya min ba, ko kuma tunda ban buƙata ba. Sai kamar wani yana so sai ka buƙata ne.
To kuma kai kana da buƙata amma baka ce musu ina da buƙata ba.
Eh to ni ina buƙata, amma a gurin irin wanda aka yi musu, ba wai su su ɗauka su ban ba, sai dai inda yawa.
Na gane.
Amma ban san wai su je su dan samu wani abu kuma su zo su dan bani, ai san mun kenan wannan.
Amma Da yawan su mun ga daga wannan makarantar Islamiyya da waƙoƙin da suke sun zarce waƙoƙi haka, ko ba a samun su wasu daga ciki?
ba wannan nake so ba. Suna duk yawanci in ka kirawo mawaƙan da ka ji sun ce maka, har mazan sai ka ji sun ce ma na yi waƙar Islamiyya, na yi waƙar Islamiyya, duk a nan ake training.
A cikin wanda ka rubuta waƙa, wace ce tafi shura da waƙar da ka bata?
Fati Musa.
AMC Hausa, hasken al'umma.